Kundin tarihi, in ba a manta ba, a baya mun tsaya a tarihin Sayyidina Abubakar, wanda muka faɗi matsayinsa da khalifancinsa da iyalansa da duk abin da ya shafi rayuwarsa da khalifancin da ya na shekara 2 da wata 2. To mai bin sa shine Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar sun haɗu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama a kakansa na takwas. Da haka shi ma Baƙuraishe ne, sun haɗu a Ka'ab bin Lu'ayyi, kuma ana masa alkunya da Abu Hafsin. Mahaifiyar Sayyidina Umar ana kiranta Hantamatu bintu Hisham al-Makhzumiyya, sunan mahaifinsa kuma Al-Khattab, sunan mahaifiyarsa Hantamatu bin Hisham al-Makhzumiyya. Ita wannan Hantamatu bintu Hisham al-Makhzumiyya shaƙiƙiyar wato Amr bin Hisham ce, wato Abu Jahil, wasu ɗaya ubansu ɗaya da Abu Jahil, ita mahaifiyar wato Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dogo ne mai jiki fari, yana da sanko, yana amfani da hannunsa na hagu kamar yadda yake amfani da hannunsa na dama, kuma yana da kwarjinin gaske, mai cikakken fari, kuma yana da cikakken gemu haɗe da ƙasumba, kamar yadda ya zo a cikin Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a hadisai da dama akan falala da darajar Sayyidina Umar. Kamar wani hadisi da yake cewa dakhaltu jannata fara'aitu qasran min zahabin, ya ce na shiga aljanna sai na ga wani gida da aka kera shi da zinari. Fa qultu liman hadha, sai na ce wannan gidan na waye? Fa qila li shabbin min Quraish, aka ce min gidan wani matashi ne daga cikin Qurayshawa. Fa zanantu anni ana huwa, sai na ɗauka ko nawa ne. Fa qila li Umar bin Khattab, sai aka ce wannan gidan na Sayyidina Umar ne. Wannan Imam Ahmad da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Sannan ya zo a wani hadisin shi ma yana cewa arhamu ummati Abubakar wa ashadduhum fi dinillahi Umar. Mafi tausayin al'ummata shine Sayyidina Abubakar, mafi tsananin kishin addini a cikin al'ummata kuma shine Sayyidina Umar. Sannan yana cewa Allahumma izzal Islam bi Umar bin Khattab. Allah ka ɗaukaka musulunci da Sayyidina Umar. Sannan ɗan Mas'ud yana cewa ma zilna a izzatan munzu aslama Umar, ba mu gushe ba a cikin ɗaukaka da daraja tun ranar da Sayyidina Umar ya musulunta. Haka nan Ikrimatu yana cewa lam yazalil islamu fi ikhtifa'in hatta aslama Umar. Musulunci bai gushe ba a ɓoye har ya zuwa ranar da Sayyidina Umar ya musulunta. Haka Imam Ahmad da Tirmidhi sun ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce law kana ba'di nabiyyun lakana Umar. Da za a yi annabi a bayana to da Sayyidina Umar ne. Sai dai babu annabi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zai zo da sabuwar annabta. Yace bainama ana na'imun ra'aytu an-nasa yu'raduna alai. Yace wata ran ina bacci sai na ga ana bujiro min da mutane, wa alaihim qumusun, kowanne da riga a jikinsa. Minha ma yablughu thudya, a cikin riguna akwai wanda yake kaiwa kamar wato ƙirjin mutum, wa minha ma yablughu duna zalik, wani ma bai kai haka ba. Wa marra alayya Umar alaihi qamisun yajruhu, sai Sayyidina Umar ya wuce da riga yana jan riga din a ƙasa. Sai sahabbai suka tambaye shi ma awwalta zalik ya Rasulullah, da me ka fassara wannan riga da ka gani a mafarki? Sai ya ce wato addini, ya fassara ta ne da addinin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar an haife shi bayan shekarar giwa da shekara 3, ya musulunta a shekara ta 6 daga annabta, yana ɗan shekara 25. Ya musulunta bayan musuluntar maza wato 41, mata 11, ko maza 39 mata 23, ko maza 45 mata 11, kamar yadda ya zo a cikin Tarihul Khulafa na Imam Suyuti. Sayyidina Umar yana cikin as-sabiqun al-awwalun, kuma ɗaya daga cikin al-khulafa'ur rashidun, kuma ɗaya daga cikin mutum 10 da aka ba su certificate ɗin aljannatin suna duniya, kuma sirikin wato manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, domin ya auri ‘yarsa Hafsa, manzon Allah ya auri ‘yar Sayyidina Umar Hafsa, kuma ruwaito hadisi 539 daga gare shi. Malam Ibn Mardawaihi ya ruwaito daga Mujahid cewa kusan sau 20 Sayyidina Umar wato ainihin yana faɗar wata magana sai kaga Alƙur'ani ya sauka daidai da wannan abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Wannan shi ake kira muwafaka Sayyidina Umar akan wasu nasosi. Sayyidina Umar ya zama khalifa a ranar da Sayyidina Abubakar ya rasu 22 ga watan 5 shekara ta 13 bayan hijira. Sayyidina Umar ya bayar da misali da kwatance na gaskiya da adalci da ainihin wara'u da tsantseni da taka tsantsan da tausayi da rahama da jin kai wajen gudanar da harkar gwamnati da dukiyar al'umma. Gwamnatin Sayyidina Umar ta yi faɗi, ta ƙasaita, ta girmama, ta samu nasarori wajen kai musulunci ƙasashe da garuruwa da yankuna masu tarin yawa. A lokacinsa aka buɗe ƙasar Dimash a shekara ta 15, aka buɗe Yarmouk, sannan shekara ta 16 aka buɗe Aljabiya da Eliya da Sargu da Rimadi, da kuma kwalara da aka yi a zamaninsa wata ake kiranta Awamas.
Ko Awamas a shekara ta 18, sannan aka buɗe Aljalwa'u a shekara ta 19, sannan aka buɗe Lyon da Kaisariya a cikin wato yankin ƙasar Sham. Duk wannan buɗe-buɗe da nasarori da musulunci ya ci a lokacin Sayyidina Umar ne. Sayyidina Umar ya auri wata mata mai suna Zainab bintu Maz'un, ta haifa masa ‘'ya'ya guda uku. Akwai Abdullahi bin Umar, akwai Hafsa, akwai Abdurrahman. Wannan duka mahaifiyarsu sunanta Zainab bintu Maz'un. Sannan ya auri mata ta biyu mai suna Mulaikatul Khuza'iyya, ta haifa masa ɗa mai suna Ubaidullah, daga baya suka rabu da ita. Ya auri mata ta uku mai suna Ummu Hukaim bintul Harith bin Hisham al-Makhzumiyya, ita ma ta haifa masa ‘ya mai suna Fatima. Daga baya kuma ya auri wata mata mai suna Jamilatu binta Asim bin Thabit, ita ma ta haifa masa ɗa Asim bin Umar, ita ma wannan daga baya suka rabu da ita. Ya auri kuma Ummu Kulthum, ‘'yar Sayyidina Ali, ‘'yar Fatima, wanda ta haifa masa ‘ya'ya guda biyu, jikokin manzon Allah kenan a gidan Sayyidina Umar, wanda akwai Zaidu akwai Ruqayya, wato waɗannan duka ‘'ya'yan wato ita wannan ‘'yar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, ‘'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya auri wata mata kuma da ake kiranta Luhayya, ‘'yar ƙasar Yaman, ta haifa masa ɗa mai suna Abdurrahman Karami. Daga baya ya sake auren wata mata mai suna Atika bintu Zaid bin Amr, ita ma wannan bata haihu ba, ita ce wacce Zubairu bin Awam ya aure ta bayan rasuwan Sayyidina Umar. Da haka ‘'ya'yan Sayyidina Umar gabaki ɗaya guda tara ne: Abdullahi, Hafsa, Abdurrahman, Ubaidullah, Asim, Zaid, Ruqayya, Abdurrahman Karami. Maza guda shida, mata guda biyu, kuma ya yi aure sau bakwai, to ya rabu da wasu sannan ya auri wasu. Wannan su ne zuriyar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, kamar yadda Imam Ibn Sa'ad ya rawaito da Abu Ya'la da Al-Hakim da Imam Al-Baihaqi, akwai saɓani mai yawa kamar da ya zo a cikin Dala'ilin Nubuwa dangane ga dalilin musuluntarsa. Su rawaito dalilin musulunta Sayyidina Umar hanyoyi da dama. Wasu sun ce ta hanyar ‘'yar uwansa Fatima bintu Khattab ya musulunta. Wasu sun ce akwai wani mutum Jamil wanda ya kasance wato mai yawan yaɗa jita-jita, lokacin da suka gamu da wani sahabi yake nuna masa mahimmancin addinin musulunci, yake cewa ya je ya gaya ma wannan mutumin ya yaɗa a duniya cewa zai musulunta, kamar yadda a cikin Siratin Nabawiyya a sahiha ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. To an kawo dai dalilai da dama na musuluntar Sayyidina Umar. Wata ruwayan kuma ta ce addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya, kamar yadda ya zo a cikin Bazzar da Imam Tabarani da Abu Nu'aym a cikin Hilya da Imam Al-Baihaqi a cikin Dalailin Nubuwa, su ruwaito hadisi mai kama da wancan game da musulunta Sayyidina Umar. Haka Ibn Asakir da Abu Nu'aym su ruwaito daga Abdullahi bin Abbas ya tambayi Sayyidina Umar dalilin da yasa ake kiransa Al-Faruq, ya bayyana masa daga ciki akwai dalilin musuluntarsa, kamar da a cikin Sahihu Siratin Nabawiyya. Haka dai dalilai da dama sun zo haka a cikin Tarikul Khulafa, shi ma ya kawo kissa mai tsawo game da dalilin musulunta Sayyidina Umar. Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ba mu gushe ba cikin izza da ɗaukaka tunda Sayyidina Umar ya musulunta. Haka wani Ibn Sa'ad da Tabarani sun rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce kana Islamu Umar fathan, musulunta Sayyidina Umar buɗi ne da nasara, wa kanat hijratuhu nasran, kuma hijirarsa nasara ce ga musulunci da musulmi, wa kanat imamatuhu rahmatan, shugabancinsa kuma jin kai ne. Wa laqad ra'aytuna wa ma nastati'u an nusalliya ila albayt, ya ce haƙiƙa na gan mu ba ma iya yin sallah kusa da ɗakin Allah hatta aslama Umar, har lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta. Falamma aslama qatalahum hatta tarakuna fasallaina, lokacin da ya musulunta ya yaƙe su har sai da suka ba mu dama muna yin sallah. Ibn Sa'ad da Al-Hakim su rawaito daga Huzaifa ya ce lamma aslama Umar kana al-islamu karrajulil muqbil, ya ce lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta, musulunci ya zamo kamar wani mutum ne mai fuskantowa da gudu, la yazdadu illa qurban, baya ƙara komai sai ƙara kusanci. Falamma qutila Umar kana al-islamu karrajulil mudbir, lokacin da aka kashe Sayyidina Umar sai musulunci ya dawo kamar wani wato ainihin baƙon wato mutum wanda yake ba da baya, la yazdadu illa bu'udan. Kuma kamar da Ibn Asakir rawaito cewa ranar da Sayyidina Umar zai hijira ya yi ta ne a bayyana, har yana sanarwa da mutane cewa shi fa zai hijira gobe, wanda yake so ya tare hanya to ya zo ya tare shi. Sayyidina Umar shi aka fara kira Amirul Mu'minina a cikin wato sarakunan musulunci ko cikin khalifofi. Shi ya fara rubuta tarihin hijira, kuma shi ya fara kafa baitul mali. Da can babu wani abu baitul mali, dukiyar gwamnati ba ta da wani matsara, lokacinsa ne ya fara wato kafa baitul mali, matattarar dukiyar musulunci. Shi rayar da sunnar jam'i a cikin jama'a. Da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yin jam'i a cikin sallar Asham da tarawihi da azumi. Amma lokacin Sayyidina Abubakar sai ya zama kowa yana yin tasa. Da Sayyidina Umar ya zo i dawo da wannan tsari cewa a dinga haɗawa ana yin sallah tare, ya fi kowa ya tasa. Shi ya fara tsara tsarin rijista a ma'aikatan gwamnati. A zamaninsa aka faɗaɗa ko aka fito da ƙa'idar aulu wanda ake yi a cikin rabon gado, da tabbatar da wato haramcin mutu'an aure, da yin bulala 80 a giya, da hana sayar da ummu walada. Duk waɗannan wato an tabbatar da su a lokacin Sayyidina Umar. Shi yasa aka fara gina sababbin garuruwa kamar Kufa da Basra da Mosul, da kuma tsarin albashi da makamantan irin waɗannan ayyuka masu yawa, wanda duk a lokacin gwamnatin Sayyidina Umar aka fito da wannan tsare-tsare. Wasu abubuwan dama akwai su tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai ba su fito fili ba sosai ba. Da haka lokacin Sayyidina Umar sai yasa aka fito da su fili, aka yi musu tsari don su dace da yanayin al'umma da kuma yanayin zamanin da ake ciki. Ibn Asakir da Askari da Imamun Nawawi a cikin Tahzib duk sun yi wannan bayani game da wannan. A lokacin Sayyidina Umar dai aka buɗe ƙasar Masar, haka nan kuma aka buɗe wato ƙasar Nahawanda a shekara ta 21, a shekara ta 22 aka buɗe birnin Iskandariya, a wannan shekara dai aka buɗe Isdakhar da Hamazana. A wannan shekara wato gwamnan Misr Amr bin al-As ya yaƙi Darabulus al-Maghrib da Amuriya. Kuma Amirul Jaishi mai kula da yankin Afirka na wannan zamani Wahabu bin Umair al-Jumahi, wato da Amirul Jaishi mai kula da yankin Sham Abul A'awar a shekara ta 23 suka faɗaɗa yaƙe-yaƙen shigar da addinin Musulunci wato inda bai shiga ba a faɗin yankunan wancan ɓangare. Duka wannan lokaci aka buɗe garuruwa masu yawa kamar Himsu, Albasara, Ba'ala Bakko da Ubullatu. Har aka buɗe Kudus, aka karɓo wato masallacin Kudus daga hannun wato Kiristoci a wannan lokaci, har wanda ya buɗe Kudus ɗin shi Abu Ubaida ya aika wa Sayyidina Umar cewa ya zo ya karɓi mukullin da hannunsa. A nan ne aka ba da wata kissa guda biyu, ɗaya Sheikh Albani ya inganta isnadinta, ɗaya kuma ba a ce komai akan isnadinta ba. Kissa ta farko shine Sayyidina Umar lokacin da zai tafi wannan guri, ya wato tafi shi da ɗan rakiya ne mutum ɗaya. Ba kamar yadda aka saba ganin gwamna ko shugaban ƙasa an zai tafiya sai an ɗauki jama'a masu yawa da mugan makamai saboda yanayin tsaro da jin tsoro da sauransu. Amma lokacin Sayyidina Umar gashi zai tafiya doguwa, ya ɗauki mutum ɗaya ya raka shi, kuma suka yi amfani da abin hawa guda ɗaya, wasu ce alfadari ne, wasu ce ma jaki ne. Sai ya zama idan ya hau kilomita 1 sai ya sauka ya ba wancan, shi ma ya hau kilomita 1 shi ya dawo ƙasa. Shi ma an yi gaba sai ya sauka kilomita 1 ba wancan, shi ma ya hau. Haka suka dinga har suka kai bakin garin. Lokacin da suka kai sun yi busu-busu, sai gashi Abu Ubaida ya zo tarasa, sai yake ce masa wannan gari ana ta jin labarinka, kowa yana so ya ganka, don haka an cika a makil, bai kamata ka shiga haka busu-busu da kai ba, ya kamata mu kawo maka kaya ne irin na sarakuna ka sa, kai wanka, a ganka cikin kwarjini da ban tsoro da barazana. Sai Sayyidina Umar ya murmushi ya kalli Abu Ubaida ya ce to ai ba da riga muke barazana ba, mu muna barazana ne da imanin mu da gaskiyan mu da riƙon amanan mu da kuma gaskiya da muka yarda da ita muke binta. Yace duk ranar da mutane suka wayi gari suna barazana da riguna da ban tsoro, to hakika babu adalci a tsakanin jama'a. Yace da can mu mutane ne kaskantattu, sai Allah ya kawo musulunci ya ɗaukaka mu. Duk ranar da muke neman ɗaukaka ba a cikin musulunci ba, to kaskancin nan namu zai sake dawowa kanmu. Ga wannan abu da Sayyidina Umar yake faɗa cewa duk ranar da musulmi suke neman ɗaukaka ba a musulunci ba za su kaskanta, yau gashi muna kallo yadda duniya take jujjuyawa, kuma duk inda ake yaƙi sai kaga musulmi ake yaƙa tare da waccan izza da ɗaukaka da suke da ita. To wannan shine abin da ya faru bayan an yi gumurzu mai tsanani, sannan aka je aka buɗe ƙasar Farisa, wato ƙarƙashin jagorancin Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda shi ma an yi yaƙuƙuwa masu faɗi. Jarumai kamar irin su Khalid bin Walid, irin su Alqaqa'u bin Amr, irin su Maz'ur bin Adi, da irin su Abu Ubaidatu bin Jarrah da Amr bin al-As. Wato waɗannan har ta kai wakilin Hirakalu a ƙasar Dimashq ya ranta da gudu ya je ya gaya wa sarkin Rum labari cewa shi sunansa wannan mutumin Bahana, cewa Ƙudus fa ta faɗa hannun musulmi, wanda aka kwashe kusan wata 4 ana fafata yaƙi. A can kuma yankin Iraki akwai Al-Musanna bin Haritha da Sa'ad bin Abi Waqqas suna ta fafatawa, suka buɗe garuruwa masu yawa har Sa'ad ya kai daular Farisa, inda aka yi gagarumin yaƙin nan mai tarihi wanda ake kira yaƙin Qadisiyya tsakanin Rostam, kwamandan Farisawa, wakilin sarkin Farisa, da kuma Sa'ad bin Abi Waqqas, wakilin Amirul Mu'minin na Sayyidina Umar. Rundunar musulmi su 8,000 ne a wannan yaƙi.
Su kuwa rundunar Farisawa su 60,000 har da giwaye suka zo. Amma a ƙarshe musulmi suka yi nasara a wannan gagarumin yaƙi wanda aka daɗe ana faɗarsa a tarihi. A cikin Tariku Ɗabari, juz'i na 4, shafi na 5, Al'imamu Ɗabari ya rawaito cewa lokacin da musulmi suka buɗe wato Bahurashir da kuma wani guri da ake kira Yazdajir, wato shi Yazdajir ɗin shine kamar sarkin Baharashir ɗin, sai ya gudu, wanda dama shine wakilin sarkin Kisra a wannan yanki. Da wannan wato labari na karya wannan garuruwa da suke kusa da birnin Farisa ya isa kunnen sarkin Farisa, sai ya haɗa dukkan iya ƙarfinsa, musamman nasarar da ya ga musulmi sun samu a yankin Kadisiya, ya turo duka ƙarfinsa, ya turo sojoji wato ainihin kusan 100,000 da wani abu. Aka zo aka fafata yaƙi mai tsanani wanda ta kai ga faɗuwar daular Farisa, kuma musulmi suka shiga wannan daula, suka naɗe waɗannan abubuwa da ake na maguzanci, wutar da aka shekara 1000 ana bauta mata, ko mutuwa ba a bari ta yi. Akwai wakilai da aka zaunar da su a gindin wannan wuta, da sun ga za ta mutu sai sake hura ta. Amma musulmi suka kashe wannan wuta, suka share gumakan da ke gurin, suka kawar da waɗannan abubuwa na maguzanci, suka yi sallah a cikin wannan fada. Wanda ta kai shi sarkin Farisa ya gudu ya tafi Cana, ya je samu sarkin Cana ya ce a taimaka masa da wato ainihin sojoji domin ga wasu mutane sun ƙwace masa ƙasa. Sai sarkin Cana yake tambayarsa wani irin mutane ne, wace kama gare su. Sai ya ce waɗannan mutane ba wai girma gare su ba, amma ba sa tsoron mutuwa. Ya ce to ai duk mutumin da baya tsoron mutuwa ba za a iya yin mulkin mallaka a kansa. So da haka dai ba ƙarshe bai taimaka. Haka nan suka buɗe Nasrina, suka kuma buɗe Antakiya, irin su Mambahu, irin su Halab, duk wannan ƙarƙashin jagorancin Amr bin al-As. Sannan aka yi yaƙin Kirkisiya'u ƙarƙashin jagorancin Al-Haris bin Yazid al-Amiriyu. Sannan aka buɗe Musul ta hannun Rabi'u bin al-Akfal a shekara ta 18. Sannan aka buɗe Naisabur da irin su Sus da irin su Ramu Hormuz da Azerbaijan da Hulwan. Duk waɗannan garuruwa ne da ake jin labarinsu a tarihi ko ake karantawa, duk lokacin Sayyidina Umar aka buɗe su, irin su Tustar da Dastahirra, duk wannan ƙarƙashin wato jagorancin Sa'ad bin Abi Waqqas. Har kuma aka kai aka gina birnin Kufa da irin su Harran da su Maisuda'u da irin su Ruha da Tikrit da Nasibina da Asbahan da Sajistan da Armenia. Haka dai nasarori wato suka yi ta tabbata, musulunci ya kai inda ya kai, kuma ƙarfi ya ɗaukaka a cikin addinin musulunci. Sayyidina Umar ya ba da kwatance da misali na adalci wato a cikin mulkinsa da kuma shugabancin da yawa al'umma. Har ta kai wato ainihin kamar yadda ya zo a cikin Muwaɗɗa Malik, yakan fita bayan gari don ya gwada amanar mutane da riƙonsu da addini. Ya taɓa zuwa ya tarar da wani bawa yana kiwo, ya ce kai bawa, ba mu rago ɗaya mu yanka, ka je ka gaya wa mai gidanka ka ce ya ɓata ko kura ta cinye. Sai ce to idan mai gidana na ce masa rago ya ɓata zai yadda, tunda ya yadda da aminci na. Amma kuma Allah da yake ganin mu ya zan yi da shi? Sai dai Umar ya ɓoye fuskarsa ne don ya gwada mutane ya ga suna da riƙon amana ko ba su da shi. To shine ya bi wannan bawa gida ya je ya siye shi, ya ‘yantar da shi. Haka na arwaito da daddare yana yawo sai ya ji wato wata murya a wani gida, wata mata da ‘yarta suna hira. Sai ‘yarta kakar take cewa ‘yarta ko jikarta, ki ƙara ruwa a cikin nonon nan da za mu kai kasuwa mu siyar. Sai ta ce yarinyar take cewa kakarta ta Sayyidina Umar fa ya hana ha'inci. Ta ce a to Sayyidina Umar yanzu yana ganin mu? Ai baya ganin mu. Sai yarinyar take cewa kakarta ta, to idan Sayyidina Umar baya ganin mu, ai Allah da ya halicci Sayyidina Umar ya halicce mu yana ganin mu. Da haka bai kamata mu ha'inci ba. Ita ma wannan kisa ta ƙayatar da Sayyidina Umar yadda ya ga ashe adalcin da yake yi yana shiga cikin jama'a, su ma suna kula da wannan. Haka wajen tsare dukiyar al'umma ya zo a cikin Muwatta Malikin, wata rana Sayyidina Umar ya fita bayan gari sai ya ga wani yana kiwon raƙuma. Ya kira shi ya ce da Allah tatsan mana nono za mu sha, muna jin kishirwa da yunwa. Mutumin ya tatso musu nono a cikin ƙwarya. Sayyidina Umar ya kama nonon ya sha kenan, sai ya tambayi mutumin ka ya ce masa wannan nonon nawaye ko na ina ne? Sai mutumin yake cewa ai wannan nonon na gwamnati ne, wato raƙuman gwamnati ne na tatsan maka nono. Sai Sayyidina Umar ya amayar da wannan nonon, yana jin tsoron kada Allah ya kama shi da ya ci dukiyar gwamnati. Wannan yana nan a cikin Muwatta Maliki. Kun ga wannan duk taka tsantsan ne da nisantar haƙƙin jama'a. To Sayyidina Umar bayan duk wannan adalci da ya kafa da shekarun da ya kwashe yana shugabanci, wato ajalinsa ya zo ƙarshe a hannun wani mutum ba maguje da ake kiransa Abu Lu'lu'ata al-Majusi, wanda shi wannan asalinsa bawa ne na Al-Mughirah bin Shu'ba. Sayyidina Umar ya wani hukunci a kansa wanda bai ji daɗi ba, domin an ce mutumin zai dinga biyan kuɗi da yawa saboda shi ya iya sana'o'i da dama kuma yana da ƙwarewa akan fannoni daban-daban. Sayyidina Umar ya ce tunda kana da ƙwarewa Mai gidanka ya ɗora maka haraji da zaka dinga biya mai yawa, wannan babu laifi ka biya. Sai mutumin ya kulle Sayyidina Umar a cikin zuciya, wanda ta kai ga ya wato wasa wuƙa, ya shiga cikin masallaci ya soka wa Sayyidina Umar wannan wuƙa. Sahabbai suka yi kansa da niyan su kama shi, a ƙarshe ba a kama shi ba, har ta kai ga wato ainihin ya kashe mutum wajen 10. A ƙarshe shi ma da ya ga ba hanyar mafita ya kashe kansa. Wannan shine wato abin da ya faru na ƙarshen wato wafati na Sayyidina Umar, tare da wancan adalci da ya kafa, ko bayansa ne aka naɗa shugaba na biyu, shine Sayyidina Usman. To Allah ya saka musu da irin gudunmawa da alkhairi da suka gina a cikin addinin Musulunci, kuma ga sha ƙarshe ya yi shahada, wanda shahada shine babban burin musulmi. A sai a mako na gaba, ni mai gabatar da shirin Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
قد خدروا.